Da na ga kin washe haƙwaran nan sai in ji zam haka jikina.
Alhaji kenan. Allah sarki Alhaji na.
Ji nake kamar in jawo ranakun nan su dawo kusa. Kai, za fa sha biki.
Ba ƙaramin biki za mu sha ba.
Kai kai kai.
Ai ina nan ina taki dan ƙawaye na za mu sha dina.
Na gaske kin ga duk abin da kike tunanin za a yi ko a yi shi, in dai maganan kuɗi ne kake dar. Kawai ki rubuta a yi, ba ki da fargaba, ba ki da komai, in dai kuɗi za ka shi. Eh, kar ki shayi. Idan gurme za a yi, in gara za a yi, in kalangu za a yi, idan ma DJ za a ɗauko a cashe, wannan duk baki da matsala.
Haba Alhaji, ana batun DJ da makiɗa ga su nan manya-manya irin su Aljita, su Gwanja. Kai ranar fa za mu sha dina fa.
Eh to ni ma dai na fi so ka ɗauko a dogon jan, saboda kin ga yanzu shi mata suke yayi. Idan ya zai kwasa muku wannan sama mata, ƙasa mata, to kin ga za ki gyagije. Ni fa ranar kake ma ki gani na shigo cikin fili ana sama mata ina ɗebo shoki. Ina yarfarwa ni ma. To me za fasa? Na rana ɗaya dai?
Alhajin Allah. Gaskiya.
A to saboda haka idan kika shiga ki ɗauki takarda da biro.
Ai.
Duk abin da kike so a yi a wannan sabgar ki rubuta ki tura min takarda ni ko zan ba da kuɗi. Eh, shiga ciki. Eh, ki ce kuma ina gaishe su.
Allah ya taimake ni.
Eh, ki ce ina gaishe su.
Za su ji da kyau.
Allah sarki.
To, ka gaida gida.
To shikenan.
Bye bye.
Eh, bye bye. Bye bye. Au, na ma manta. Wallahi ta ja ni har da na shiga ciki ma. Ashe ga inda ya kamata in bi nan. Kai, soyayya.
Abin da yasa na nemo ka. Magana yarinyar nan ne.
To yaya?
Saboda kada na yi abu ba da saninka ba. Saboda magana Alai Dauda. Na ga suna tsayawa da yarinyar nan.
Gaskiya ne.
To shi isa ne tunani na ga kada in ɗauki mataki da hannuna. Na ce bari in nemo ka, ka zo, saboda sun haɗe kai da ita da gyatumarta. Saboda ni idan na tahi na ce zan ɗau hukunci, to ba zan ɗauki mai sauƙi ba.
Gaskiya ne.
To shi isa na ce to bari ka zo ka, mu san wace hanya za a bi.
To yaya, ni dai abin da zan ce, tunda kaga da yarinyar nan da uwarta duk amana Allah ya baka. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To don haka zuwa za ka sami yarinyar nan ka lallame ta.
To,
Mai bi a shamo kan lamarin.
kana ganin lallami za a yi?
Lallami za a yi.
Ni da nufi na garan mata hawan kawara.
A'a.
Wallahi tallahi garan mata hawan kawara.
A'a, ba haka za a yi ba. Ba haka za a yi ba yaya. Ba haka za a yi ba. A bi ta ta lallami, in ka same ta a nitse za ka fahimce ta. Ko ba haka ba ne?
To, ba za a ki ba. Eh, ba za a ki ba. Shi isa na ce kan da yanke hukunci sai ka zo ka.
Eh, a gaskiya ne yaya, gaskiya ne.
Domin ni da abin da na ɗau matakin da ɓatacciya za a yi da ni.
A'a, ba za a yi haka ba. Ai ba girman ka ba ne.
Yo kuma wannan yarinya ma nawa take?
To.
Wannan Allah na duban ka ɗebo shekarun ta kazar gidan gona ma ta fi da saurin girma.
To ka gani?
Goɓoɓo ɗin?
To kuma ka gani?
Haka take fa, rabo ce. Da ita da uwarta sai ka ga tsakanin iyar da uwar sai ka kasa gane wace ce iyar wace.
To kuma ka gani? To kuma ni kaina fa ka duba ka gani yaya, ba fa ni nake bin ka ba.
Dab jam dan ma an binne wasu.
Kuma ku To kuma misali a ce yaya wannan yarinya ya cikin ka misali a ce kuma ana hayaniya da kai, ai ni ma ba zan ji daɗi ba, ko ba haka ba ne?
To,
Amma ni ina ganin wannan abin da zaka yaya, ka sami yarinyar nan kai da ita ku zauna. Insha Allah idan aka bi abin ta ruwan sanyi za ga komai ya riga ya zo ya huce. Allah za ga komai ya tafi a daidai.
to wannan shawara taka ita za a yi. Saboda da na ɗauka da zafi amma ka zo ka sanya yani.
Ai ba haka za a yi ba yaya.
Gaba ɗaya ka sauke ni tsaf.
Ai ba haka za a yi ba yaya. Ai ba mutuncinka ba ne ba ma.
To ai shikenan ba komai, Allah ya maka albarka.
Ai ba mutuncinka ba ne. Ba mutuncinka ba ne yaya.
Allah ya maka albarka.
Ba mutuncinka ba.
Ai haka ake son zumunci.
Ba mutuncinka ba ne.
Allah ya maka albarka.
Amma.
Assalamu alaikum. Asabe?
Na'am mai gida.
Kina ciki?
Wallahi ka dawo?
Na dawo yawwa, yaron nan ya kawo ruwan ko?
Eh, ya kawo.
Abin ma da ya kawo.
San da zuwa ka kwaso rana. Bari in sa maka tabarma daga nan.
Wallahi na kwasu rana. Bankin sanda na fi buƙatar zaman wajen.
Wallahi ya ɗan fi iska.
Na fi iska.
Wallahi ni ma na shiga ciki ne, lazumi nake ɗan yi, ka san zaman.
Sarki, a ki kina ƙoƙari Asabe.
Sun ƙi barin wutan ne shi yasa.
Wallahi kina ƙoƙari Asabe, shi sa ma nake tausayin ki a rayuwa. Da na shigo gidan da na mun haɗa ido sai in ji jikin zum ba daɗi. Asabe ayyuka sun muke yawa gidan nan. Asabe ke ce wanke wanke, Asabe ke ce shara, Asabe ke ce biki a makota ki shiga in shigo gidan gaba kowa. Saboda haka Asabe, na yanke shawara zan kawo miki abokiyar zama.
Abokiyar zama.
Zan taimaka miki. Zan taimaka miki.
To ni da nake cikin gidan ma ya aka ƙare da ni, bare kuma kai tunanin za ka ƙara aure, haba mai gida. Ka fa girma fa, ka dinga yi wa kanka faɗa dan Allah dan Annabi.
Asabe, ni fa ba kiran ki nan mu yi shawara ba.
Sunana ne.
Yawa zuwa ne dama in gaya miki umarni nake baki cewa zan ƙaro aure ko ta zauna a wannan ɗakin ko ta zauna a wannan. Yawwa, ki san da zuwanta.
To ni ko mai gida, da wannan aure-auren da kake yi kana sakin 'ya'yan mutane, me fa'ida haka? Ai gwamma mu zauna mu bi abunmu mu ci mu kashe ba wanda zai ji. Haba dan Allah mai gida. Gaskiya wannan ba shawara ba ce, ga shawara na kawo. Je wajen Malam Musa. Ya dinga ba mu rubutu ko Allah zai ba mu haihuwa. Ni wannan aure-auren da kake ni fa ban ga fa'idar shi ba.
Asabe kenan. A Asabe kenan. A Asabe kenan.
Sunana sunana ne.
Ni fa ba wai tare ƴaƴa ne matsalata ba. Kin ga shiga ki ɗauko mai abinci. Shiga ciki, shiga ciki nake ɗauka abinci tunda kawai niki fatan alkhairi wannan yarinyar Allah ta zo da goshi. Eh.
Allah ya sa a yi da mu.
Amin. Kina ta ɓata lokaci. Kai.
Mai gida?
Kin ga dai iya bakin ƙoƙari na na yi.
Eh,
Iya duk nasiha da zan muku na yi na yi muku.
ina jin ka.
To amma kun haɗe kai da ke da yarki akan kujerar naƙi.
Ikon Allah.
Don haka ni ba faƙi ne ba.
Eh,
Domin aure ba a jayayya da shi.
gaskiya ne mai gida.
Domin shi aure rai ne da shi. Kuma duk wanda yake aure to ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ni ba naƙi ba, ko ba haka ba? Don haka wannan al'amari tunda na ja kun ja, na ja kun ja, to don haka ni na hika.
Yi kai ma ka ce wani abu. Yawwa, ni dama mai gida wannan bakin ne da kake yi ba na son sa.
Yawwa.
Na fi so ka taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
Na hika. Yawwa.
Yawwa mai gida.
Yawwa, da haka ni
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
yawwa. Abin da isa na tara kuɗin dama saboda ku ji inda harshe na ihara. Yawwa, saboda zan fita ne.
To mai gida, Allah ya ba da sa'a.
Kin san kasuwar mu ta sassafe ce.
To Ubangiji Allah ya ba da mai sa'a mai gida.
Amin, amin, madalla.
Baba Allah ya kiyaye.
Allah ya ba da abin da ka tafi nema.
Amin, amin. Amin, amin.
Kin ji? Talauci duk yayi markanta a jika.
Umma. Allah ya taimake mu.
Wani gini dai da abin da yi menene ta inda ya hawa can yake sauka ba.
Da ya taimake mu.
Arziki ya zo mana har gida iya gaba da hi. To ni dai na yarda yan nan. Zan bayar.
To na gode Umma.
Ubangiji Allah ibada zaman lafiya.
Amin.
Rigar arziki har gida, amma kin gaba Allah nan ne ba yake yi mana saki na dafe yanda wallahi ni dai zan bayar. Ubangiji Allah ibada zaman lafiya.
Sai ma Umma to ba ta karya wuya tunda kin gane halin baba.
A'a, to ai daman to ba ta karya wuyan ne. Me za a yi mana wannan kai rigar arziki ta doso mu ne ma kake ka wannan ɗinmu.
Bari in je in ɗora miki.
Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya yan nan.
Amin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.